Yi mamakin yadda Abdullahi Abbas ka fito kana yama ɗiɗi kana kamfen cewar wai ka iya rigging ɗin siyasa, kuma ɗan Kwankwasiyya kensa a ci mutuncinsa a dake shi a waye. Ai da ka iya rigging ɗin siyasa, abin da ya kamata ka yi a ce a kullum kana zuwa kana gaida mahaifinka a kwanaki 5, da kana iya zuwa ka gaida mahaifinka kwanaki 5 a gidansa, Galadiman Kano Abbas Sunusi, to da shi ne duk maganar da kai ni Obasanjo ba za ka bani mamaki ba, domin in ka faɗa wa wawaye masu sauraron wawa da yake wannan maganar, duk mafaɗin magana wawa ne, majiyanta ba za su zama wawa kamar ka ba. Kuma na so in shaida maka cewar ka sani mu 'yan Kwankwasiyya a shirye muke, ba kuma tsoron ka muke ji ba, doka muke girmamawa. Amma in har mutukar doka kai za ka ɗau doka a hannunka, mu ba ƙarfin mu kafi mu ɗau doka a hannun mu ba, domin kai ƙarya kake yi, baka isa ba wallahi. Kuma ina so in ƙara shaida maka cewar ai da ka iya rigging ɗin siyasa, ni Obasanjo ina shaida maka, ni Garzali Obasanjo ina shaida maka cewar kamata ya kai rigging babanka ya zama sarkin Kano, ka takura wa gwamna, ba wai rigging ɗin a ci gwamna ba. Kai rigging babanka Abbas Sunusi ya zama sarkin Kano, kai ko sarkin ƙauyen Bicin da a kai shi, ba wai cikin sarkin cikin birnin Kano ba. Ina son shaida maka cewar wannan hauka da hauragiya da kai ƙarya kake yi, baka isa ba, kuma kai ba kowa bane, ba ɗan kowa bane, kuma mu Kanawa ne, ba ma tsoron ka, ba ma tsoron wanda ma yake gaba da kai. Ƙarya kake Abdullahi Abbas, ka ci sa'a. Ba zaɓe wannan zaɓe shirman banza ne, na jahilci ne, zaɓe ne na dabbanci irin naka da kake magana, ba zaɓe za a yi ba. Muna jiran ka 2023 idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. In har ka isa, uwarka ta haife ka da jini, ka fito ka zo kai abin da kake yi. Kuma zagi da kake magana, waye ubanka? Kai ma ɗan iska ne. In ka fito ai zaɓen zamu.